Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 18 ga watan 5 shekara ta 2024. A cikin waɗanda suke turo da saƙonni a bawa 'yan dambe ko makaɗa ko mu 'yan jarida, to wannan karo, ko in ce wannan rana, ta faɗo kan Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa, wanda Alhaji Usman Bajamushe Jamus Zalla, wanda yake zaune a garin Saudi Arabia, ya aiko da kuɗi ₦10,000, ya ce in ɗauki ₦3,000 in ba wa Idris Ɓamɓarewa ₦7,000. Kuma wannan saƙo ga mu ga Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, saƙo ya iso gare ka?
Sako ya iso gare ni, na gode, na gode, Allah saka da alheri Alhaji. Na yi farin ciki, sako ya iso gare ni, yanzu ina zanne. Babu abin da ya mun daɗi a wannan abin. Gaskiyan magana, a tarihi na harkan dambe, ina dambe yau shekara 20 da wani abu. Babu wanda ya taɓa turo da kuɗi haka nan ya ce a bani haka kawai saboda na burge shi da kuma sha'awan wasannin da nake gabatarwa sai kai. Saboda ka zan miƙa godiya kuma ina maka fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya baka dubunsu, kuma Allah ya ƙara ninninka maka. Saboda muna son mutane irin ku wanda za su gwada mana ƙoƙarin da muke yi saboda mu ƙara hazaƙa. Kuma in masha Allah za mu ci gaba da burge ku, mu ci gaba da baku nishaɗi in masha Allah. Na gode.
Idris Ɓamɓarewa, Alhaji Usman da Jamus ne, kuma ya ce shi duk mai san Jamus suna tare da cewa kai dai ƙungiya ne, baka Jamus baka a kudu baka Gurmaɗa. Amma ya ce abin da ya burge shi har ya sa ka turo maka wannan kuɗi, wannan entertainment da kake yi, shine wannan rawar da ya ga ka jero ranar da ta Ladi da ta wuce, wacce ka yi ga ka ɗauko ta su Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, ka shigo tsakiya ana rausaya da kai. Wannan rawa ita ta burge shi, ya ga ya cancanta ya tura ma wannan kuɗi. To Alhaji Usman, saƙonka kamar yadda ka aiko da kuɗi ₦10,000, ka ce ɗauki ₦3,000 in ba Idris Ɓamɓarewa ₦7,000, saƙo ya isa wajen Idris Ɓamɓarewa ₦7,000. Gashi kamar yadda ya gaya maka ya amsa wannan saƙo ₦7,000. Kuma kamar yadda muka gaya muku, ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko da saƙo, ga ɗan kallo ne ko ga ɗan damba ne ko ga mu 'yan jarida ne ko ga shi ƙungiyar dambe, wato mai gidan dambe kenan. Insha Allah rabbi, idan kuka aiko kuka gaya mana cewa ga wanda kuke so a ba, alfarma annabi za mu ba wanda kuka aiko a bashi. Kuma kamar yadda muka gaya muku, muna amfani da irin wannan dama ga duk wanda ya aiko da sako ya ga ba a bayar ba, mu 'ya'yan adam ne, zai iya kiran mu ta kira ko kuma ya mana voice ta WhatsApp, ya tunatar da mu, ya ce da Allah ya ga ya aiko da kaza amma ya ga ba a ba da ba, bidiyo ba.
To ai kai Aliyu, Kai Aliyu, ai ba a yi rawa ba sai gobe.
Eh, sai gobe Ladi.
A'a, ba tun da aka bani kuɗi ai rawa za a yi gobe sosai. Eh, ai gobe da za a yi rawa.
To kaji Alhaji Usman, zaka ga rawar Jamus gobe.
Allah ya so ya yarda.
To Idris Ɓamɓarewa,
A mu da Jamus da Gurmaɗa da Kudu duk za mu yi rawa da su.
Eh, gaskiya ta su ma Gurmaɗa sun sa su a gar su garo su sai su aiko da
Eh, za a yi. Yawa kuma Gurmaɗa kuma ku ba da naku. Dan yanzu akwai shahararren yaron ku da yake tashe, garkuwan Gurma. Ku ringa bashi gudumawa, kuma in kuka bashi ku bani ni in ringa bashi, saboda ba gobiri ne, yaro na ne. Yawa yawa.
To masu kallo, muna godiya.
Gode.
Kamar yadda kuka gaya muku, ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko da sako, ya ku ga lambobin wayan mu a cikin screen ɗin wayoyinku na hannu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Na gode, ya asal Allah ya saka da alkhairi.
To jama'a, kuma ku yi tururuwa zuwa kallon wasan da za a yi idan Allah ya kai mu gobe. Kar ku bari a baku labarin wasan da za a yi gobe. Kudin shiga ₦1,500 ne, saboda wallahi yan damba sun zo, Garkuwan Kurma ya zo, Alhassan ya zo, duk wani dan damba da zai buga wannan wasa.
Wato masu kallo, kada ku ji an ce 1,500
Allah ya kawo Kar ku bari a bashi labari, kar ku bari a baku labari.
Kar ku ji an ce farashi ya karu. Ya kamata Idris Ɓamɓarewa ya muku bayani yadda za ku fahimta. Ka san wani bai fahimta ba, zai ce 1,500 yayi yawa. To amma dalilin da yasa aka sa wannan kuɗi naira dubu ɗaya ɗari biyar Dan bai na gasa na kuɗi naira ɗaya ɗaya har ₦500,000.
Damban gasa ake ba. Dubu ɗari biyar.
To ga ku a cikin gate aka ce za a cire 500,000, kaga sauran yan canji suka rage, shi yasa aka sa 1,500 biyar maimakon a ce 1,000. Ka dinga mutane bayani kasu ce ka tsawwala.
Saya mana, shi dan kallo ai ba ruwan shi da wani bayani.
A dole ka masa bayani.
Saya ka jiya. In ka ce za ka mai bayani, shi ba zai taɓa ganewa ba.
To.
Mai ganewa dai yana ganewa.
To.
Ni dai na ce 1,500, kuma dambe ne za a yi na naira ɗaya har ₦500,000. Saboda haka in ka zo ka biya 1,500. Yanzu kun ga ina dariya, gobe zan ɓata rai wallahi, kuma na ɓata rai kai ga laihi na, saboda sana'a ta ce kuma business ɗina ne. Saboda haka jama'a, a taya mu da addu'a.